Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Yau wallafar Surayya Gwaram. Ta yi da salar magariba kenan, tana zaune tana tasbihi, zuciyarta cike da farin cikin fara gyaruwar al'amuranta. Wayar ce ta hau kuwa, ganin sunan baban Daɗi ya sa ta jin wani farin ciki ya ƙara kama ta. Ba ta yi asarbabin ɗagawa ba har ta katse, kafin ta yi wani yunƙuri ya sake kira. Haka ta gama yauƙinta ta ɗauka haɗi da yin sallama. "Ranki ya daɗe, ai na zaci ba za ki ɗauka ba ne." Yar dariya ta ce, "Akan me? Sallah na idar. Ya mutanen gidan to?" Ya tambaya, ta amsa masa da duka suna nan lafiya ƙalau. "Ina son ganin ki, wani lokaci zan same ki?" Sanin mutuncinsa da karamcinsa ya sa ta faɗin, "Koyaushe ma ina gida." "To ki saurare ni, an jima kaɗan zan zo." "To sai ka zo." Ta faɗa tana jin wani irin nishaɗi na tsirga mata. Wanka ta shiga ta fito ta shirya cikin lallausan yadi ruwan hoda mai shegen tsada, ba shi da adon komai, haka yake plain, sai yauƙi yake yi da ɗaukar ido. Doguwar riga ce aka ƙawata ta da shuɗin stones masu sheƙi matuƙa, don haka ta yane jikinta da matsakaicin mayafi blue. Mai kawai ta ɗan shafa a jikinta, kasancewar turarukanta sun kama kayanta sosai, kuma ita ɗin ma'abociyar yin turaren kaya ne irin na bare-bare. Duk da cewa dare ne sai ta shafa powder ta kuma zagaye leɓenta da jan baki ruwan hoda. Yanayin jikinta irin na tauraruwar wasan kwaikwayon nan ce Hafsat Barauniya. Duk da Hafsa ta ɗan fita shekaru kuma ta fita hasken fata, kasancewar Sa'ada mai duhu ce, bata yarda kuma ta shafa man da zai canja mata launin kalarta ba. Illa tana batar da kuɗaɗenta masu yawa wurin siyan tsadaddan man da ke fitowa da ainihin kalarta. Ta goge ta yi tas da ita ta yin da kowace ‘ya mace ma sai ta yi sha'awarta. Shi yasa idan da akwai tambayar da ai rana ake mata sau biyar ita ce, wani mai kike shafawa, wani mai kike yin amfani da shi? Wani lokacin ta faɗa musu, wani lokacin kuma sai ta yi murmushi kawai ta ce musu Vaseline take shafawa. Tsayawa ta yi gurin ma'adanar takalmanta ta fito da wani takalmi blue. Innar ta ce ta shigo ta kalle ta ta ce, "To ɗawisu sarkin ado, a wannan daren kike wannan kwalliyar? Anya kuwa ba za ki rage wannan kyale-kyale ba? Shi yasa ai da yawa mazan suna son zuwa gurin ki, amma gani suke yi kin fi ƙarfin su." "Inna, tunda ba ni na faɗa ba ai shikenan ko? Idan mutum da gaske yake son nawa sai ya zo mana, idan mun daidaita ai zan aure shi. Yanzu kuma me zaki yi da takalmi dan na ga kina gogewa? Na san ɗabi'ar ki ce caɓa kwalliya kullum, ba sai zaki fita ba, amma wannan takalmin ai na fita ne, kuma kin san babu inda zaki je a wannan daren ko?" Ta ce, "Kai inna, dan Allah," ta faɗa cike da shagwaba, "ni ba fita zan yi ba, bako zan yi." "Kin faɗa wa baffanku zaki yi bako?" Kai tsaye ta ce, "Na faɗa masa kafin ya fita sallar isha'i." "Shikenan, amma dan Allah ki daina ɓata wa mutane lokaci kina kuma karɓe musu abin hannunsu, alhalin kin san ba auren su zaki yi ba. Yaudara ba kyau. Alhaji Mu'azzam ɗin nan ni ban ga laifinsa ba, mutum mai mutunci mai nagarta, gashi babba ne ya mallaki hankalinsa, amma kina ta sa kafa kina shure shi kuma kina karɓe masa dukiya." "Insha Allah inna, komai ya kusa zuwa ƙarshe, ki ƙara ƙaimi wurin yi min addu'a kawai." Daɗi ne ya kama uwar tata, kusan yau ne Sa'ada ta buɗe baki ta yi magana mai kyau akan aure. Nan da nan ta hau faɗin, "Addu'a kam ai kullum yin ta nake yi, mantawa nake yi da komai sai ke idan ina addu'ar. Allah dai ya yi miki zaɓi na alkhairi." Ta fita tana sake cewa, "Babu abin da ke raina irin in ganki a ɗakin ki kin nutsu guri ɗaya." Har sai da ta yi sallar isha'i sannan ya mata waya ya iso. Fararen kujerun da ta tanada saboda zuwan wanda ta bawa izini ta ɗiba ta fita da su zauren gidan nasu da ke da yalwar fili. Tana zuwa shi ma yana ƙarasa shigowa. Da sauri ya karɓe kujerar yana cewa, "Ai da kin sani kin jira na zo na ɗebo, wannan ai ba aikin uwar gidanmu ba ne." Dariya ta yi ta ce, "Za ka fara ko?" Shi ma dariyar ya yi ya ce, "Zan fara faɗin gaskiya ba." Komawa ta yi ta haɗo masa ruwa da kuma kunun ayan da inna ke yi a kan faranti ta ajiye masa tare da cewa, "Ga ruwa fa." Godiya ya yi, ita kuma ta hau gaishe shi tare da tambayar iyalinsa. Ya ba ta amsa da cewa, "Ai ta yi fushi da ke, ta ce rabon da ki taka mata tun barkar haihuwar Kausar, ga Kausar tana gudun ta ko'ina." Ta ce, "Hidimar makaranta ce ta ɓoye ni, amma yanzu kam na gama za ta gani insha Allah, don Allah ka ba ta haƙuri." Sai da ya buɗe ruwa ya sha sannan ya gyara murya ya ce, "Zuwan fa na musamman ne tare da albishir ɗin da muka daɗe muna nema ya samu. Takanas MK ya same ni ya ce min wai ya kira ki amma kin kashe masa waya, shin haka ne?" Kai tsaye ta ce, "Eh, ai ban san shi bane." "Ban gane baki san shi bane." Ta ce, "Kwarai kuwa, bai gabatar da kansa ba, sai kawai ya fara wasu maganganu wanda ban fahimce su ba." Shiru yayi tare da cewa, "Amma ba ki da lambarsa ne?" Ta ce, "Ba ni da ita." "Ba ki da ita?" Ya tambaye ta cike da mamaki. "Eh kawai," ta ce ta ja bakinta ta tsuke kamar zai bai maganar, sai kuma ya ce, "Amma aikin haddace ta a kanki." Nan ma ta ce, "Gaskiya na manta." Dariya ya ce, "Sa'ada, wai yaushe kika fara cire mu daga cikin ranki ne haka?" Murmushi ta ce, "A lokacin da na fahimci ba komai ba ne idan ka rasa yake dawo maka, ba kuma komai ba ne kake so yake zama alkhairi ba." Da sai Dr. Karfi ya ce, "To mu dai alheri ne kuma mun dawo mu sake ɗaukar ki a karo na biyu, amma bai kamata ya manta da cewar aure ya ƙare a tsakanin."
Tsakaninmu ba. Ta faɗa cikin ɗaure fuska. A'a, ban sani ba, bai kuma faɗa min ba. Ƙarfi ya faɗa cikin yanayi na rashin gamsuwa, tare da zuba mata ido yana ta uziya saboda yadda shaiɗan ke ƙawata masa ita. Ya riga da ya binne wannan abun a ransa har abada, ba zai yi tarayya da MK akan mace ba, macen da ya tabbatar amininsa yana mata son da bai yi wa kansa ba. Ya numfasa ya kira sunanta, Sa'ada, kar ki wahalar da kanku dan Allah, da ke da Muktar kuna son junanku. Nan duniya babu abin da zai kankare wannan son, dole za a samu matsala a cikin zamantakewar aure. Muhimmi shine a yi afuwa, a yafe kuma a manta, amma ba za a iya kaucewa matsalar ba. Kowane sabon aure kika yi, komai jin daɗin da zaki riska, sai kin tarar da matsala a cikinsa. Ya numfasa ya sake faɗin, ina tabbatar miki kuma yanzu ne yafi dacewa ki koma ɗakin ki, ba a wancan lokacin da ke kaɗai kike son komawar ba. A yanzu da shi ya buƙaci hakan, zaki fi kima kuma ki fi yin daraja. Sun koyar da kai ƙasa ta yi, hawaye na cika idanuwanta, amma bata ce komai ba. Ganin yadda jikinta yayi sanyi, hakan ya ƙwarara gwiwar ƙarfi, ya sake kurɓar ruwa ya ce, kar ki bari wannan damar ta kuɓuce miki Sa'ada. Ina tabbatar miki MK bai so wata mace kamar ki ba. Kar ki bari ruɗin ƙawaye da zuciya su sake ruɗar ki a karo na biyu. Wai yayi aure ko kaza da kaza, abin da zai sake dagula miki lissafi kenan. Ki saka a ranki cewar ko kuna tare zai auri Farida, tunda an rubuta a cikin littafin ƙaddararsa cewar matarsa ce. Mun gode wa Allah ma da rabuwa kuka yi, ba wai mutuwa kika yi ba. Kin san akwai rabon da ke kashe mutum. Hawayen da take tattalawa ne ya zubo akan lallausar fatar ta tace, ai ni sai yanzu ne na gane dama auren ya kallafa rai zai yi, shi yasa yayi ta zungura ta. Komai kankantar laifi sai ya juya shi ya zama garma. Ashe dama akwai abin da ya kudura ne, to ya aure ta hankalinsa ya kwanta. Ni ma kuma ai bai ji ni a gadon asibitin mahaukata ba, bai kuma ji labarin auren nasa ya zama ajalina ba. Kuka ne ya so kubuce mata, saboda haka ta yi shiru sai shashshekar kukan kawai. Sai da ta yi nisa sannan ta sake ɗorawa da faɗin, ni kuma a nan duniya ban ga mai zai mini ba domin na ga Faransa. Ta faɗa cikin dakewa da shanye kukan da ke son kunyata ta. Jikin Muhammad ne ya sake yin sanyi, ya yi shiru cikin rashin abin cewa. Tsawon mintuna 5 kowa ya yi shiru a tsakaninsu, sai fama suke da tunanin zuci. Shuɗewar 'yan mintuna kafin ya ce, ni fa ba tone-tone za mu yi da ke ba, dukkaninku kowa da irin nasa laifin, amma kin sani laifinki ya fi nasa yawa. Cikin takaici ta ce, baban Daɗi, tun da laifina ne ya fi yawa, ai ya sake ni ya auro wacce ba za ta yi kuskure ba, wacce sanda ake mata zai sa a yi mata uzurin riƙe igiyar aurenta da kyau, sai dai a nuna mata kuranta cikin ladabtarwa da shari'a ta tanadar. Shi yasa ni ma da na gane ba san nawa ake ba, kuma duk ni ce mai laifi, sai na ɗauki hukuncin da macen da ta san ciwon kanta za ta ɗauka don ta tsira daga baƙin cikin ɗa namiji. Shiru Muhammad ya yi, ya lura da cewa kishin Farida ne yake cinta, shi yasa take zuba magana haka, don haka ya ƙyale ta, at least dai za ta samu sauƙin ciwon da ke addabar zuciyarta. Sai da ta yi shiru don kanta sannan ya ce, ki yi haƙuri kin ji, ki bi komai a sannu. Ban hana ki nuna ɓacin ranki ba, amma kar ki wuce gona da iri, saboda ke ma kin san kin yi masa laifin da sai da yi jinya bayan rabuwarku. Tunda har ya sauko, to fa kar ki wuce makaɗi. Ina faɗa miki wannan magana ne a matsayina na yayanki. Ya ɗan numfasa kana ya zarce da faɗin, lamarin auren yanzu sai haƙuri, kowanne aure da irin nasa ƙalubalen, dukan abin da aka ce ibada ne, to fa sai an yi haƙuri da juriya. Ya miƙe yana cewa, ni zan wuce, ki saurari zuwan mu. Hannu ya sa aljihu ya fito da 'yan 200 guda 20 ya zube akan kujerar da ya tashi. Da sauri ta ce, dan Allah ka bar su, kullum a cikin hidima kake yi. Murmushi yayi yana cewa, wannan kuɗin zance ne, ina fatan dai zaki karɓe mu da dukkan raunin mu, kasancewar mu malaman makaranta ne masu sadaukarwa ba masu satar kuɗin jama'a ba. Ta san sarai inda maganar tasa ta dosa da Alhaji Mamman yake, tunda ya sha ganinsa da ita, wanda ƙarara yake taya amininsa kishi. Dariya ta yi tana kuma godiya, amma ta ci alwashin bashi ya ci, dole sai an baje maganar nan. Ai ya san tun farko ta zaɓe su, ta bar Alhaji Mamman ɗin da dukkan abin da yake da shi. Don a mota yake kiran lambar MK amma bai ɗauka ba, har ya gaji ya ajiye wayar. Mintuna kusan 20 har ya shiga layin gidansa ya ji kiran wayarsa. Ganin sunan MK ya sa shi ɗauka da sauri tare da cewa, wai ina ka shige ne mutumina? Daga can ya amsa da cewa, wallahi ina tare ne da Farida, ba zan so ka yi min maganar Sa'ada a gabanta ba. Shiru Dr. Mahmud ya yi yana jin shi kan bai san wani namiji da ke gudun ɓatawa matarsa da gangan irin MK ba. Ya tuna lokaci da dama da yake zaunar da shi yana caccakarsa akan tsoron Sa'ada da yake yi. Ashe ba tsoro ba ne, tun daga Farida ma haka yake mata. Mutum ne mai martaba abin da yake so ko wanda yake son sa. Ya sake tuna ko abotarsu MK haƙuri ne da shi, ba tare tunanin ai ya san yawan albashinsu ɗaya ba. Samun mutum irin Muktar Kabir Bichi zai yi wuya a wannan lokacin, amma duk da haka sai ya tsokane shi da cewa, daɗina da kai namijin ta ce ne.
Ni ban san me yasa kake jin tsoron mata ba. Ai na ɗauka Sa'ada ce kawai dodon taka. Ashe wannan alan ƙosar ma murza ka take yi. Shi ma cikin ƙosawa da shakiyancin da baya gajiya da yi masa ya ce, kai ai ba za ka gane karatun ba ne, ni kaɗai na san me suke jiyar da ni. Kaga kuwa ai dole ne in yi tattalin farin cikin su, kar ni ma a hana ni nawa farin cikin. Dariya sosai Ƙarfi yayi yana cewa, ashe haka karatun yake, ganewa ne ban yi ba, amma ga dukkan alamu karatun naka na daban ne. Yace, idan ka gama iya shegen naka ina sauraron ka dan waje na fito, idan kuma baka gama ba to zan koma, sai mu haɗu gobe. Ƙarfi ne ya gintse dariyarsa haɗi da cewa, kai MK, wallahi da alama yar darin taka ta shirya wa daru kala kala, amma dai na san kishi ne ke ɗawainiya da ita. Ka san tun da kai auren nan bata buɗe baki ta ce ƙala ba, yana ta cin ranta ne. Na ga soyayyar ka mai yawa a cikin idanuwanta duk da bakinta na kiran rashin san. Shiru MK yayi har Mahmud yayi tsammanin ko wayar ce ta katse, amma da ya ce, kana ji na kuwa? MK ya amsa da cewa, ina jin ka, mamakin ta ne kawai ya kama ni. Ai babu mamaki al'amarin mace, a cewar Ƙarfi. Ka shirya gobe mu je mu same ta, kada Hajiya ta tambaya, idan ta ji baka fara kafa tubalin kome ba za ta yi fushi da kai. Ya ƙara shi maganar cikin zolaya. Hmm kawai MK ya faɗa tare da cewa, na gode sosai, sai mun haɗu goben idan Allah ya so. Sa'ada kam tana shiga a ɗakin mahaifiyarta ta ci barki ta ce, inna na dawo, zo ki zauna, magana za mu yi da ke. Bata musa ba ta shiga ta zauna dab da ita. Wane ne ya zo? Ta ce, ba wani daban ba ne, baban daɗi ne. Taɓe baki ta tare da cewa, waye hakan? Kar ki ce min Muhammad abokin Muktar. Cikin shagwaba ta runguma uwarta ta ce, shi fa menene inna? Ture ta yi tana cewa, ashe baki daina bibiyar yaron nan ba? Ɗazu amsar da kika bani na komai ya kusan karewa akan maganar aure, ashe kina nan kina zawarcin mutu'ar ne? Wannan shine alƙawarin da kika yi min? Tunda kin zaɓi son ranki sama da nawa, to ki je ki ta yi ai. Amma ki sani ni ba da yawuna ba, ba kuma da son raina ba, sai dan kin fi ƙarfi na, dan kin san zaki samu goyon bayan mahaifinki ne. Numfasawa ta yi sanan ta ci gaba da cewa, tunda na ga kina ta hanzarin shiryawa tare da doki, na tabbatar ba kowa kike wannan rawar jikin ba sai shi. Ta ce, inna, ba fa yanda kike zaton al'amarin ba ne, wallahi ban karya alƙawarin mu ba, amma dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni, ba na son kina damun kanki akan wannan maganar. Ai dole ne in damu tunda na gane ke da baffanku ba ku da burin da ya wuce ki koma gidan Muktar. Ni kaɗai na san bakin cikin da wahalar da na sha kafin na samo ki a dalilinsa, kuma yanzu da komai ya wuce sai ya lallabo ya sake dama miki lissafi saboda ya mai da ke marar zuciya wacce bata san ciwon kanta ba. Cikin tausasa murya Sa'ada ta ce, insha Allah inna, ba zan sake shiga halin da kike jin tsoro ba. Ni ma fa na san abin da kike guje min. Da na cire shi a cikin raina. To idan dai haka ne, ki bawa Alhaji Mamman ko yaron nan Anwar dama wani a cikin su ya fito. Ki yi auren ki, idan ba haka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ta faɗa tana goge hawaye da hannuwan zaninta. Jikin Sa'ada ne yayi sanyi, ashe dai da gaske inna take akan ba za ta koma wa malam ba. Ashe haka ta zafafa al'amarin? Wannan wace irin bakar kaddara ce ke bibiyar ta bayan doguwar wahala da ta sha akan komawar ta ɗakin ta, sai da abu ya zo a lokacin da bata yi tsammanin zuwansa ba, ko mahaifiyarta za ta yi bara'a da al'amarin? Hankalinta idan ya kai dubu to ya tashi. Mai sauraro, wai menene ke faruwa tsakanin ma'auratan biyu ne? Menene ainihin labarinsu? Menene ya raba su duk da matsananciyar soyayyar da ke tsakaninsu? Bari mu je ga mafari don.